Zai ambace shi shaida ila lubi siffar da tafi kowace martaba, sai ɗauke ta ibawa shugaba. To fa tun da ibashi wannan, yanzu misali, ai kaga sunansa shugaba Muhammadu, sunan nan da wanda tun da Allah ya bashi wannan suna, cewa fa'i a cikin martabarsa duk mai wannan sunan ranar alkiyama aka tashi alkiyama za a ce duk wanda ya zo da suna Muhammadu ya tafi ƙofa aljanna ya tsaya. Ala kaji fa, ya tafi ƙofa aljanna ya tsaya. Allah zai yi haka don karrama sunan kurin, ba hisabi ba hukuma. Wannan lamari da girma yake malam. Sannan kuma sunan duk mutumin da ije lahira da shi to zai samu karamci daga Allah. Sannan kuma ma kana jin abin da aka faɗa, kar ku kira ɗanku da wannan suna kuma sannan ku zage su. Sai na Umaru akwai ɗan ɗan uwansa sunansa Muhammad. Kurin ya ji wataran wani ya kira shi ya gaya masa magana da bata dace ba, sai ya tura aka kirawo shi. Sai na Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kai, ba zan yadda ina ji ina gani ana jefa maganganu mara daɗi akan sunan manzon Allah ba. Yace yau za a canja ma suna, sunanka Abdurrahman. Aka yi shela, wani mai babban suna ɗan gidan ɗan uwana Zaidu ɗan Khattab, yanzu sunansa Abdurrahman. An canja masa. Me yasa? Saboda ya ce la ara isma sayyidina Muhammadin yusabbu bika, ba zan yadda ina ji ina gani ana taɓa sunan manzo Allah da kai ba. Ka canja sunanka ya koma Abdurrahman. Wannan suna madaukakin suna ne malam. Duk mutumin da kaga ina kokwanton irin martabobin annabi, to a hakika bai san sunan annabi ba. Gaskiya wallahi inda ya san sunan annabi da ba za a faɗi matsayin annabi ya ce wannan abin ya yi yawa ba. Sunansa Muhammad. Muhammad sunan mafa'uli ne, abin yabo, abin yabo, abin yi wa yabo ba kaɗan ba, shine Muhammadu, shine Muhammad. Allah kuma ya riga ya gama yi wa mutane bayani. Idan an je lahira, wanda duk suke jefa maganganu ga janabin manzan Allah, idan suka karanta aya ɗaya ma ta ishe su. Yanzu wannan taron da ake yi, ba ana sukan taron nan ba, wai a ce to eh an ji kuna ranar maulidi ku, to amma manzan Allah ya yi hadisi ne ya yi ko bai ba? Sahabbai sun yi, kun fi su san annabi? Ai ba mai faɗan wannan in ba mahaukacin jahili ba, wanda sam Allah ya mai salbu ya tarwatsa ruhinsa, ba zai sadu da Allah ba. Nan fa aka rawaito mana hadisi ingantacce, sahabinsa ya ce, dan uwansa, baffansa ya ce, yabo nake so in maka. Yace bismillah, yi yabo, la fudda fuka. Ba gashi na ana karanta ba, min qabliha libta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yukhsafu alwaraqu. Yanzu wannan kasidar, ga shugaba a zaune, ga Abdullahi, ga Sayyidina Abbas, ga sauran sahabbai a lokacin, ya ce kai mun izini in ma yabo. Nan gurin ba maulidi ake ba a ciki ba, yana cewa wa anta lamma wulita ashraqatil ardu. Me kake nema kuma? Wa anta lamma wulita, ba amfani da kalmar maulidi a nan ba. Ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuqu. Yace sanda aka haife ka ya Rasulullah, duk.
Duk ƙasar da Allah, wannan ƙasar ta Allah da ta haske saboda Muhammadu ya sauka. Shine wa anta lamma wulidta ashraqatil ard. Sannan ce wa da'at bi nurikal ufuq. Sannan duk sasannin duniya sun haske, sun haskaka da kai ya Rasulullah. To wannan a gaban wa aka yi ne wannan? Ba gaban manzo Allah ba? To yanzu wata hujja kake nema kuma ɗauko maka ta cewa maulidi an yi shi a gaban annabi ko manzon Allah ya yi ko bai ba? A gabansa fa ake cewa wa anta lamma wulidta ashraqatil ard wa da'at bi nurikal ufuq. Duk sasannin duniya sai da suka yi haske da bayyana ka ya Rasulullah. To duka irin waɗannan abubuwa malam ai koma baya ne yake samun mutane. Yanzu dai da ka san shi a gurin Allah, gaskiyar magana ba za ma a tattauna wannan matsalar da kai ba. Ai shugaba sai ban girma, sai soyayya, sai yadda da shi saboda ƙarfin ƙadarinsa a gun Allah. Kwanan nan kafin zuwan maulidi na yi wa 'yan uwa tazkira, na yi musu tunatarwa da cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam a Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake faɗarsa, ba kuma wanda ya isa iya be shi sai Allah. Kai idan abin da za ka yi iya kaifin iyakacin abin da yake cikin ƙoƙon kanka za ka faɗa kurum. Shi ko Ubangiji ya yabi annabi, ya girmama shi. Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjih. Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Wannan girmamawa ta Allah ta faranta masa rai, mu ma ta faranta mana rai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, na sha gaya wa mutane, me yasa ne idan Allah ya faɗi magana kai a matsayin kan ɗan adam ba za ka yi la'akari da ita ba, bayan kuma Allah ya kira ka tun farko ya ce in na faɗi magana ba ina faɗar ta ne kawai don ku ji ta kawai ba, ku ɗauke ta ku yi tadabburi, ku yi izina, ku ga me nake nufi. Ubangiji ya faɗi shugaba, wallahi da za ka bincike Ƙur'ani a ce babu gurin da Allah ya faɗa annabi sai wannan ayar da zan faɗa yanzu. To ta isa idan ka ji sunan annabi ka shiga hankalinka. Ta isa ka zo, ya isa a ce mu zo mu zauna nan a gaya mana shi, mu yi addu'a mu tashi. Ubangiji ya ce wa katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. Kaji wannan magana? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce azabi, azabata usibu bihi man asha, duk wanda na ga dama, sai wanda na ga dama zan same shi da azaba. Amma sai ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta gani komai. To wa zaka ba wa rahamarka? Sai ce fa sa'aktubu halil ladzina yattaquna, rahamata zan tabbatar da ita ne ga masu tsoron Allah. Kaji wannan? Masu tsoron Allah zan ba wa rahamata, lillazina yattaquna wa yutuna zakata, da masu ba da zakka, su ne na biyu, siffarsu ta biyu. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, da waɗanda suke imani da ayoyinmu. Kaga wannan gurin uku da Allah ya faɗa, allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna, duk nau'in wanda zai bi Allah yana cikin nan gurin, daga kan mutumin kirki har kan mursalai sun taƙaita a cikin allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Duk wani kudubi da wani manzo da wani mursali da wani siddiqi da wani shahidi da wani mutum gama gari, in dai mutumin kirki ne to yana cikin ukun nan. Allah ya ce su ne waɗanda suka cancanta in ba su rahama. To A guna suwaye allazina yattaquna wa yutuna zakata, suwaye allazina hum bi ayatina yu'minuna? Allah ce zan yi bayani yanzu. Yace ba wasu ba ne, allazina yattabi'una rasula. A guna mai takawa da mai ba da zakka da wanda ya san hakikar yadda ake imani da ni, to ba kowa ba ne, su ne allazina yattabi'una rasula, su ne waɗanda suke bin wannan hakikanin annabin, in ji Allah. Wannan alɗin da kaji ya faɗa, billahi da za mu kwana a nan ba za ta fassaru ba. Wannan alɗin ta jikin ar-rasula, sai dai ka haƙura kawai ka iyayenka. Allazina yattabi'una, da sai ya ce yattabi'una rasulallahi, a'a, sai ya ce allazina yattabi'una rasula, sai kuma cewa annabiya, ya kuma cewa al'ummiya, duk annabi Muhammadu bai wadata da wannan ba, sai ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil. A cikin attaura ban rage abu ɗaya ba akan annabi sai da na faɗa, in ji Allah. Ban rage abu ɗaya ba a cikin injila na annabi sai da na faɗe shi. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil ya amuruhum bil ma'ruf. Shi wannan annabin da kuka ji na faɗa yanzu, duk alherin duniya ba zai bar duniya ba sai ya faɗe shi, kowane iri ne. Shine ya amuruhum bil ma'ruf. Al ma'ruf, Allah ya ce manzan Allah duk abin alherin duniya da lahira sai ya faɗa, sai kuma ya umarci mutanen duniya da shi. Shine ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Kuma shi wannan annabin duk mummunan aiki ba zai bari ai ba, ina sai ya hana mutanen duniya shi. Me yasa mutane suke neman su jawo su? Wallahi da wannan ayar sai Allah ya watsa mutane da yawa cikin jahannama. Shi Allah ya ce shi shugabanmu duk alherin duniya sai ya faɗa kuma sai ya yi shi, duk sharrin duniya sai ya faɗe shi, ya hana mutane kasi. Wannan shaida ce ga halara Allah. Shine ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Sai kuma ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Kuma shi wannan annabin shi yake halatta wa mutane tsarkaka. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Duk wata dauda a duniya wannan annabin sai ya haramta musu ita. Me yasa mutane suke so su kusantar da dauda ga janibin annabi? Eh, yanzu wanda yake neman ya jawo wani wasa ga janibin annabi bai ci karo da wannan ayar ba. Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Sannan ya ce wa yada'u anhum israhum. Duk nauyin da yake wuyan bayi sai ya sauke musu shi. Wal aglal allati kanat alaihim. Duk kukumi a duniya da yake tare da shi, tare da su, sai ya sauke musu shi. Kaji Allah ya faɗi nan gurin ya siffanta wa mutane ya manzan Allah yake a gurinsa. Sai kuma ya kuma dawowa. Da ba ya ce allazina yattabi'una rasula ba, ke ya ce albar wannan magana sai na kuma maimaitawa. Fallazina amanu bihi, kaji ya kuma maimaitawa. Fallazina amanu bihi, babu wani mai babban rabo a duniya da lahira in ba su ba. Alam mu sake duba da kyau, mu sake mai da hankalinmu da kyau. Kai da kake da'awar cewa kai masoyin shugaba ne, mai yi masa hidima ne, to ka sake komawa ka duba ka san me kake yi. Kai kuma can na waje da kake ganin cewa kai yanzu ma an kai shi ma matsayin da Allah ma bai kai shi ba, ka shiga hankalinka. Wannan dawa'ir da za su faɗo ba kan kowa za su faɗa ba, kanka za su faɗa. Wannan duniyar Allah ce da ta yi cikar da sai dai haƙuri. Shugaba sallallahu alaihi wasallam lamarinsa akwai ban mamaki, lamarinsa akwai ta'ajibi. Isa Shehu Ibrahim ya ce fa sha'anuhu sha'anun ajib.
Sha'anuhu sha'anun ajib. Sha'anin manzan Allah babban sha'ani ne. Sha'anuhu sha'anun ajib. Wallahi duk inda lamarin manzan Allah yake, idan ka ga baka gano wannan ajabu din ba a cikin lamarinsa, tafi a hankali. Mutum ya shiga duhu, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya iyakance sa'ada baki ɗayanta ba a samunta sai an bi shi. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi da wannan suna na Muhammadu, to sai ya ba shi wata siffa cewa shi ma'asumi ne, ma'asumi ne. Kuma sannan tunda sunansa Muhammadu abin yabo, to za a yabe shi yabo wanda yake na zahiri hakan nan, wanda kowa in ya kalla ya san cewa Allah yana nufin wani abu da manzo Allah. Ai suna nan ba za su irgu ba waɗannan, wannan matsayin da ya ajiye shi na idon kowane gama gari ya san annabi maɗaukaki ne. Wannan ganin har kafirai sun san babba ne shi. Tunda Abu Jahil limamin makiyansa ya ce ya Muhammad, wallahi inna la nukazzibuka. Miswar dan Makhramatu ya tambaye shi, ya tukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun? Yace ya amina, ka bani bayani don girman Lata da Uzza. Ka ji mahaukaci. Yace ka bani labari don matsayin Lata da Uzza a gurinka, ka su gaya mun wai shugaba Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Abu Jahil ya lalleka ko ina ya dudduba, ya ga su su biyu ne, ba wani wanda zai ɗaura hoto ya kai. Zai ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun, wallahi inna Muhammadan la sadiqun. Bai wadatu da wannan ba sai ce wa ma kazaba Muhammadun qad. Wallahi shugaba Muhammadu bai taɓa yin ƙarya ba. In ji fa Abu Jahil, bai taɓa yin ƙarya ba. Ya ce to ya aka kai kuma kai ne kafi kowa ƙinsa kuma? Ya ce wannan bai shafe ka ba, ba ruwanka, ba ruwanka. Ce amma shugaba Muhammadu bai taɓa faɗin ba daidai ba. Wallahi malam akwai gyara a gurin waɗansu. Akwai gyara a gurin waɗansu mai ƙarfin gaske. Idan akan wani abu ne za ka je can ai ta yin maganganu da kai, ku je ku ta zancen ku. Amma a nan gurin ba muhallin tattaunawa ba ne. Nan gurin ƙauli ɗaya ne tak. Duk karatun da yake neman ya soke shi ba karatu ba ne. Kuma wannan ba daga Allah yake ba wannan karatun. Allah ya yi shi shi maɗaukaki ne kawai, ya kuma cika masa manzila a matsayin farko hakan nan, yadda kowa ya ɗaga idansa in ya kalle shi ya san buwaya ne. Ba mutane ba, dabbobi. Sanda wani sahabi ya ce shugaba ina so kai mun alfarma ka shiga ka ga dabbobi na, da shi da su sayyidina Abubakar. Da shugaba in shiga, duk dabbar da take ciki sujada ta yi wa annabi, saboda sun ga ajaibun Allah. Abu Huraira ya ce ban taba jin dabba tana ajiyar zuciya don kuka sai a bayan manzon Allah, sanda raƙumi ya zo tsaya a bayan sa, ya kama kunnensa ya riƙe shi. Cewa me yake faru? Yana gaya wa manzon Allah halin da yake ciki. Yace ina jin yana ajiyar zuciya saboda ya kawo ƙara wurin shugaba. Ya kawo ƙara don manzan Allah ya share masa hawaye. To a manzilarsa ta wannan ba maganan mutum ake ko aljani ba, har dabbobi daidai suke da wannan. Annabin da zai ce da makiyayi, da makiyayin ya ce ni tun da na ganka ya Rasulallah na karɓi, yanzu in ganka yadda kake ɗin nan kuma in sake ka in bi dabbobi, to ba zan iya ba wallahi. Sai dai ga dabbobin mutane ne amana na karɓi, suna nan a waje sun fi dubu tun daga birnin Haibara na taho. Ce ni kuma in bi su in ban nan yaushe zan dawo? To ce ni wallahi ban san ya za a yi. Manzo Allah ya ce fita ka je ka ɗebi dankin ƙasa ka watsa musu, ka ce in ji ni ko ce ta tafi gida, ka dawo kai zaman ka. Aba mala ka ji fa, saboda izininsa Saboda ƙarfin jalalarsa a gun Allah. Kuma wa'annan duka abubuwan fa kar ka ɗauka su suke nuna ma waye shi a gun Allah. Wa'annan ba su ma da alaƙa da wannan. Matsayinsa na gun Allah daban yake, muradin Allah da shi daban yake. Wannan gata ake wa halitta kur, gata ake wa halitta. A tsaya da raba shayin nan dan Allah ajiye shi sai mun gama zancen shugaba tukun. Ka a kuma kawo, ku dinga yin magana kafin a zo yin bayanin nan. Za a yi zancen annabi ana kuma shan wani abu. Ku ne daga farko za ku dinga tsara yadda al'amarin nan zai kasance. To saboda haka wannan manzila kenan ta ƙasa, matattakalar farko. A nan gurin ya gagaru kowa, ya gagaru kowa. Ran da Hirakalu ya ce aka zo da takardar shugaba, takardarsa, wasiƙar da shugaba ya rubuta mara. Malam, yadda za ka san jalalar shugaba, idan aka aika wa sarki kamar Hirakalu fa, sarkin Rome, ina mulkar rabin duniya a lokacin. Malam, idan aka ce da shi ga wasiƙa an aiko da ita daga shugaba Muhammadu, ya ce a karanta ma ita, malam, sai dai kaga allon kafaɗa su yana bugawa haka saboda kwarjini. Malam, sanda aka kai wa Najashi, lokacin da shi mai ɗaukan takardar manzo Allah ya je kai wa Najashi haɗibu ɗan Abi Balta'ata, ya ce ga wasiƙar shugaba na taho da ita. Sai ce wasiƙa ya ce a kawo mu? Ya ce ƙwarai, kuma ya ce a karanta maka. Sai ce to saurara. Sai ya tashi daga kan karagar da yake, ya cire kambun kansa ya ajiye, ya komo ƙasa ya zauna, ya sunkuyar da kansa, ya ce karanta mun abin da yake nufi. Haba mala, mutane ba su san manzan Allah ba. Wallahi duk wani abu da ake yi mutane su kiyaye, su kiyaye. Abin da yasa muke yawan wannan maganar, a ranar da ka taka wa Allah wannan layin shikenan fa, gwanda abincin da ES faya ma da kai wallahi, domin ba ran da Allah zai dawo ya kuma kallon ka, ba ruwan Allah da kai. Shine babban bala'in wallahi. Mutane gani suke abin nan kamar wasa ne. Mutane abin nan suna gano shi, in ba wasa suke ganin sa ba, suna gano wani abu ne can nesa. Wallahi ba nesa yake ba. Allah ya bashi waɗannan matsayai, ya bashi siffa wacce ina so da jahili da malami a tarayya wajen ganin hususiyar shugaba. Jahili idan ya kalli shugaba isan nan gurin akwai wani abu, masani ma isan haka, ai daidai a siffan nan ta ƙasa. Yasa sai ya bashi suna mai kyau, suna Muhammadu. Sunan bai wadatu da wannan ba, tun da sunansa Muhammadu yanzu yana da sunaye sun fi 1000 a gun Allah. Amma kowane suna fassara sunan Muhammadu yake, har yanzu ba a gama ba. Kowanne fassara wannan da ce Sayyidina Muhammadu, to Sayyidina Ahmadu fassara Muhammadu yake, Sayyidina Hamidu, Sayyidina Hashiru, Sayyidina Daha, Sayyidina Yasinu, Sayyidina gashi nan mi'atani wa wahidun ko in ji mai dalailu guda 201. Yace to iya abin da na gano, amma wasu za su zo gaba, sai ka je wasu rijalin sun zo sun ƙara waɗansu, sun koma wajen 1000,
Bara a rage nauyin wannan za ta yi.
wajen 1000 sunayen samala. Sunayen annabi ba su da iyaka saboda kamalarsa, saboda martabarsa. Sunayensa ba iyaka. Gashi nan littattafan annabawa za ka ji kowane littafi akwai sunan shugaba a ciki. Sunayen da shekara 1000 da wani abu zai zo, amma sai ka ji sunansa shekara 5000 kafin ya zo duniya. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, Kaji fa malam, inna arsalnaka, ba fa haife shi ba, amma hadaratu zati gaggawa take a kansa, tana yin flashin. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan, kakanninsa ma ba haife su ba a lokacin, amma Allah ce ke ya kai wannan babban annabi a littafin annabi Musa, yace wallahi na aiko ka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina, anta abdi wa rasuli sammaituka al mutawakkil, laysa bi fazzin wala galizin wala sahabun fil aswaq. Allah yake karanta wannan, yake karanta, yace arfa'u bihi usammi bihi ba'da nukurati. Yace idan na ga ba a san mutum ba, in ina so a san shi da annabi nake hada shi. Wa uksiru bihi wa ukasiru bihi ba'da al-ailati. Idan na ga talauci ya tsananta, in ina son arziki ya zo, sai in sako annabi a gurin. Malam shine kajifa Allah ya faɗa cikin wannan hadisi da Ka'abul Akhbari ya faɗa, aka tambaye shi, yana nan a cikin ashe yadda man a ta gaske Allah ya faɗa annabi a cikin littattafan annabawa, ba inda Allah bai faɗe shi ba. Annabi Isa ya tara banu Isra'ila, mutanensa Nasara, yace da su zan je munajati, kuma zan gaya muku dalilin tafiya ta munajati da Allah. Ina za ka? Yace zan je in gana da Allah, dan zan wa Allah magiya, zan masa magiya dan ya aiko da ruhul haƙƙi. Yace domin halaka ta matso da kyau, idan ruhul haƙƙi bai zo ba halaka za a yi. Yace yanzu abin da nake so in je in gaya wa Allah kenan. Da ije yi munajatin da Allah, sai kurin gashi ya dawo. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, ce wa mubashiran bi rasuli halifa musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati. To ai at-taura ya faɗa ko? At-taura ba Musa ne zo da at-taura ba? To ai da tun da ya ce wa mubashiran musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, ai ce wa mubashiran bi qur'anin ya min ba'di, ko ba haka ba? Haba mala, Allah ya ce a ai jauharin kwanduwan nake so ka faɗa, cewa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Qur'ani ne fa wannan. Isa wannan rana ranar shugaba ce, ranar shugaba ce. Billahi lazi ba ta sigar da Allah bai faɗi manzo Allah ba, sai dai in ka ga baka gani ba, to dama can ba a nufi ka gan shi ba. A sa Abu Jahil ma suka zauna da shi ba su gan shi ba, eh, ba a yadda su gan shi ba, to dan tsadarsa, dan mukaminsa. Eh, yanzu kai da shamakin shekara 1500 ya girma tsakaninku, in ba a ga dama ba a kusanta ka da shi. Wannan shine komai na Allah, shine komai na Allah. Eh, na'am, anta makhluqun wa lasta bi khaliqin, walakin laka rahmanu qad wakkala al-amra. Duk lamarin Allah yana hannunsa. Wallahi ƙofa allura da ta rage wacce za a sadu da Allah, Allah bai barta ba sai dai ta hanyar annabi, sai ta hanyarsa. Anbiya'u ta gunsa suke karɓa. Ina wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Na jini yanda yan zamanin mu za su kalli wannan hadisi, wa inna ma ana qasim, kadai ni da ka ganni ni sarkin rabo ne, ni aiki na yin rabo, wallahu yu'ti, aikin Allah kuma ya bayar. Allah ba shi ke rabawa ba, ni nake yin rabo. A hadisi ingantacce, in karɓo daga Allah, bayi su jurum a gabana suna jiran wanda na ga dama in bashi, wanda ban ga dama ba ba zan bashi. Haka Allah ya shirya, haka Allah ya shirya. Shirin Allah ne. In ce wace habaka ilahi ma ya futu makala. Sai kana faɗa, kana faɗa, kana faɗa, billahi allazi, har sai ka je inda zaka ce to nayi shiru, nayi shiru. Domin yanzu ba matsayin farko na faɗa ba, matsayin Da ko dabba ta gan shi ta san wani abu ne shi. Eh, to akwai matsayin da ko kudubi ne kai dai ka haƙura, kai dai ka ce to nan gun kuma ba zan iya gane komai. Tunda ya ce subhanallazi asra bi abdihi abdihi. Mala, jiya nake jin yan masana ilimin sama suna faɗa cewa wai ga wata duniya kusa da duniyar mu, wai amma meye dalilin da isa ɗan adam ya kasa zuwa? To an ce to yanzu iyaka ƙudurar ɗan adam shine yanzu yayi wani rocket da yake tashi muguwar tafiya, ya fi komai gudu a duniya wannan rocket ɗin. Sun ce to in dai shi wannan rocket ɗin za a tura ko wanda ya fi shi, to ba zai iya saduwa da wannan duniyar ba sai bayan shekara 80,000. Kuma shi ne ya fi kusa da duniyar nan ta ita wannan duniyar. Kaji to sannan kaga zuwa ba zai yiwu ba, amma shi ce ake wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini. Billahi lazi duk ilimin ka a nan gurin sai dai kai masa jinjina kawai, sai dai kai salati, sai dai ka koma gurin da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Duk ilimin ka sai ka dawo banza, ba ilimin komai a hannunka. Huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Nan gurin kowa idan sa ba zai ga komai ba. An shiga hasken ya kure idan da bawa ba zai gani ba. Ya tafi ya je wannan tafiya ba shekara 80,000 ba, Allah a minti 3 yake so a ji a dawo. A minti 3 ya tsallake sammai bakwai, ba wai duniyar da take kusa da tamu ba, fada Allah ma ya je ya tsallake sammai bakwai duka, ice ta shamakai, ya hawa don rafa-rafu, ya tsallake nan ije kan wani gado ya zauna, aka buɗe ilimin farko da na ƙarshe aka bashi. Duk da haka ba shine ilimin da aka ce fa auha ila abdihi ma auha ba. Waye zai san annabi? Me yasa mutane suke masa wasa? Nan gurin ba wasa. Nasiha ce gare mu ɗaukacin musulmi duka, kada mu yi wasa da shugaba. Kar a zo ka dinga ɗauko waɗansu zantuttuka na wasa wanda ka san wannan maganganu ko limaman unguwarku ba a gaya musu. Ka nemi ka raba su zuwa ga janibi wanda ya fi ƙarfin kai ma kanka mai neman ka yi difa'i a gurin, kai ma ka yi taka tsantsan. Ba fa shi wanda ya halaka ba, kai da kake so ka yi difa'i a gurin, taka a sanu. Wallahi ka san me ma za ka faɗa tukun, abin ya dace da sirrin halara tukunna, wanda sunansa Muhammadu. Allah ina kuma alhamdulillahi rabbil alamina yana gaya muku cewa Muhammadu nawa ne, ni kadai nake iyawa da shi. Ba a san shi ba. Mutane in an tara irin wannan gurare a ambace shi da kyakkyawan ambato, a so shi so na gaskiya, kuma ka koma baya, ka koma cikin gaiba, ya zama tsakaninka da shi akwai sirri babba na muhabba, tsakaninka da shi da salati da rataya da shi a cikin yi da bari, ka tsira wallahi. Ya zama ka zama lamarin annabi ya huda ka yadda in ka zo guri za a ji alamar sirrin shugaba a gurin. To yi kenan, kai ka tafi sirrin halara ci gaba. Shi kuma Isa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ku masalati. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ka hore mana hanya mu je Madina, mu ziyarci shugaba, mu je mu gaisuwa, mu je ƙofar nan malam. Billahi lazi kaje akwai sanda zaka je kowa kuka zaka ga yana yi a gurin malam, saboda shi ba tarihin jiya ba ne. Inda tarihin jiya da zuwa zai ana ganin ana ta ɗauke ɗauken hoto kurin ana shaƙatawa. Nan gun ba gun shaƙatawa ba ne, gun aiki ne. In ka je zaka ji me zaka ji a zuciyarka. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Idan sansa ya tabbata a zuciyarka, ƙarya ta tafi.
Jin kai ya tafi, zuwa ƙofar gidan wani ka tsaya ya tafi, ka dinga tunanin wane mai kyauta ne, wane mai ruwa ne, ya tafi. Wallahi tallahi, in dai ka bi Annabi da haka, wallahi ka tsallake wannan ƙwarai. Isa wannan shine nukudar da zan tsaya a kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya.